بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. A takardarmu na e-machine, bayan mun gama bidiyoyi guda 10, muka zo muka ce za mu yi practical. Practical ma na yi guda ɗaya, shi ma har guda tara. Wannan shine na 10. Abu na ƙarshe, servo motor da kuma stepper motor. Servo motor da stepper motor. Mun nuna motor kala-kala, brushless motor da brush motor, na e-bike da na jikin fanka da sauransu. Muka ce akwai motor guda biyu wanda su kuma motor ne na musamman wanda ana amfani da su in za a yi wani aiki na musamman. Daga ciki akwai servo motor. Wannan shine servo motor. Duk wanda zai aikin electronic, yana so ya haɗa abubuwa ƙanana ko irin project, wani abu mai tafiya ko mai juyuwa ko robot haka wanda ake yi, duk ana amfani da servo motor. Muka ce in motor ne haka normal, in ka ɗaura masa batir zai dinga zagayawa, ba zai tsaya ba, ya dinga yi da wuri, yana guduwa. Amma servo motor muka ce yana juyawa gefe ɗaya, in ya juya haka sai ya tsaya, in ya juya haka sai ya tsaya. Shi kamar irin juyawan jikin mutum, ko mutum ya haɗa wani robot, yana so ka haɗa mutum-mutumi da ake faɗa, robot kana so ya tafi gaba ko ya juya ko ya ɗaga hannu ko ya saka, ko ka haɗa wani abinka kowane iri wanda yake motsi, to ba zai yiwu ka sa motor irin wancan ba wanda zai ta zagaya, sai motor mai motsi sau ɗaya sai ya tsaya. In ya ƙara yin motsi kamar servo motor, in ya yi motsi sau ɗaya sai ya tsaya. In ka ce ya kalli can sai ya yi sau ɗaya, in ka ce ya kalli nan ya yi sau ɗaya, in ka ce ya yi ƙasa sai ya yi sau ɗaya. Da kuma menene stepper motor? Muka ce wanda yake cikin kyamara, PTZ kyamara, wanda yake jujjuyawa ko yake tracking. Duka biyu za mu nuna. Servo motor akwai manya, akwai ƙanana. Mu muna da ƙanana wanda yana zuwa, wanda ba zai yiwu ka yi amfani da shi shi direct ba. Yawanci yana zuwa ne da Arduino, wanda nan gaba in aikinsa ya zo za mu zo mu nuna na musamman. Board ɗin Arduino mun riga mun nuna a baya a takardarmu na ɗaya a electronic. Duk abin da za ka yi na programming kana buƙata Arduino. To yanzu ba za mu sa a jikin Arduino ba, zan nuna shi kawai a taƙaice a practical ɗin lokacin da muka zo darasi na kan Arduino na musamman. Muna da dukkan wani abin da za ka haɗa ka yi amfani da shi na Arduino, muna da shi kamar yadda kwanaki muka nuna, yana da tarukuce da yawa wanda duk za mu zo mu yi su ɗaɗɗaya. Duk wannan tarukucen na Arduino za mu zo mu yi sa da ɗaɗɗaya. Duk abin da muke buƙata wanda za mu zo mu yi darasin Arduino da shi, muna da kit nasa. Yanzu za mu nuna wannan, sauran kayan ba ma bukatansa sai lokacin da aiki na musamman ya tashi. To servo motor ba zai yi ka ɗaura masa waya kawai ya yi aiki ba. Yanzu muna da waya guda nawa a jikinsa? Waya guda uku, ɗaya baƙi, ɗaya ja ko ruwan faranto da ja da yellow. Ja shi zai ba da wuta 5 volt, wannan kuma yellow kuma a matsayin baƙi yake, na wannan gefen kuma a matsayin signal. To ba za a ɗaura shi akan batir shi direct ka ce zai maka aiki ba. In za a kunna shi akwai abin da za a sa, akwai direbansa. Yanzu direbansa ban dawo da shi ba, amma ina da wannan abin kwanaki ran nan na nuna, cell meter 8 in 1, wanda yana balancing ɗin batir. Kwanaki na ce ko zan ba wasu, wataran za a neme shi, ban bayar ba saboda mutane da yawa ba su san aikinsa ba. Yau aikinsa, daga cikin ayyukansa, aikin da zai maka, za ka yi amfani da irin wannan, dole sai ka sa mar driver ko sai ka yi amfani da wannan. Muna da waya guda uku a jikinsa. Akwai inda aka rubuta waya guda uku nan, servo test. Servo test, yadda za ka yi testing ɗin motor na servo. Akwai plus, akwai minus, akwai signal. Ja na tsakiya shine 5 volt, plus kenan, 5 volt. Sai kuma na gefen nan Ruwan faranto shine menene? Signal. Zan sa shi a ramin ruwan faranto ɗan uwansa. Sai in ɗauko baƙi, shine minus, zan sa shi a ramin yellow nan. Yanzu duk lokacin da na sa wuta a nan, shi kuma yana da 5 volt, shi ma gashi nan sabo 5 volt, sabo 5 volt power in, inda wuta zai shiga, minus da plus, 5 volt zai shiga nan, sai mu kunna. Bayan nan kuma wutan da za mu sa masa, muna da power supply wanda ran nan muka nuna, yana da abubuwa da yawa. Zan kunna wajen USB nan, kowa ya sani 5 volt yake cirewa, za ka yi cajin waya ko wani abu. Yanzu zan ɗauki 5 volt a nan wajen in bashi. Zan ɗauki wuta 5 volt. 5 volt ɗin kuma za mu auna shi da mita. Gashi na saka, shin 5 volt ne da gaske ya fita ko yaya? Mitan mu zai nuna mana wutan in ya tabbata 5 volt, 5.3, 5.3. 5.3, 5.3. To za mu sa motan namu a jiki. Ja zan haɗa shi da ja ɗan uwansa, ko plus in haɗa sa da plus. Baƙi kuma minus in haɗa shi da minus. Yanzu gashi wannan mitan ya kunnu, gashi ya nuna min 5 volt, ya nuna min 5 volt. Na riga na ɗaura sabo moto a jiki, don haka zan seta shi ta inda zan, gashi ya kawo min nan wajen inda zan yi control ɗin. Yanzu gashi na sa 5 volt, na sa negative da positive a jiki. Yanzu gashi na kunna, za ku ga sabo moto zai dinga amfani. Duk lokacin da na murɗa shi, aikinsa kenan. Yanzu mun riga mun haɗa wani abu kamar robot haka, ko wani abu da muke so ya tafi, kamar mutum yana juyawa, ko kan mutum, ko hannun mutum, ko irin moto na wasa na yara, haka yake juyawa. Wancan moton da muka faɗa, shi in ya fara juyawa kamar fanka zai juya.
Amma servo motor, kun gani yadda yake juyawa. Na ga dama ma na seta shi, na bar shi gwargwadon ƙarfin da na bashi, zai yi ta juyawa. In kana so ka yi wani abu kamar ya yi ma ko shara ko ya goge maka wani abu ko irin wiper na moto, ka bashi umarni, galibi ana yi a jikin Arduino. Yanzu ni ban kunna Arduino ba, don haka na yi sa haka zai dinga yi maka. Gashi yadda zai dinga nunawa. Yadda yake juya wannan shine servo motor. Duk umarnin da ka bashi haka zai dinga yi. Ya juya gefe ɗaya kamar yadda muka faɗa a takardar mu a theory, shi yana juya ne hagu, dama, ko ya juya nan sai ya tsaya, ya juya nan sai ya tsaya. Wannan shi ake cewa servo motor. Kuma yana amfani da kai za ka seta. Yanzu mun sa micro second, micro second, second ne ɗan kaɗan, a cikin second kaɗan zai dinga wannan juyawan. Wannan shi ake cewa servo motor, servo motor. Shi yana juyawa ne gefe-gefe, ya juya gefe ɗaya sai ya tsaya, ya juya gefe ɗaya sai ya tsaya. Wannan ɗan ƙaraminsa kenan. Lokacin da muka zo darasin Arduino za mu yi sanan. Kuma mitan akwai wajen kunna servo motor, don haka muka yi amfani da shi, ba ma so mu kunna Arduino. Wannan kuma muka ce shine stepper motor ko step motor. Shi kuma ya yake? In yayi step ɗaya sai ya tsaya. Step kalma ne ta Turanci, yana nufin taku, wanda yake taku taku. In yayi taku ɗaya sai ya tsaya, in yayi taku ɗaya zai tsaya. A nan sun ce 5 volt DC, 5 volt DC step motor. Shi ma sai da driver ake kunna shi. Wannan abin in babu shi ba za ka sa masa wuta direct ya kunna ba, sai da wannan. Da wannan ɗin ma kuma sai ka sake haɗa da Arduino, sai an sa a jikin Arduino. A jikin Arduino kuma sai an yi programming, an haɗa da kwamfuta. Aikinsa yana da yawa, don haka yanzu zan nuna muku shi.